يا مسلما أهوى ولا يهواني، قلبي بكى متسائلا عن اسم
Dukan yabo da godiya da jinjina sun tabbata ga Allah Subhanahu wa Ta'ala Maɗaukakin Sarki, muna gode masa, muna neman agajinsa da taimakonsa da kulawarsa, wanda Allah Ta'ala ya shiryar da shi shine shiryayye, wanda Allah Ta'ala ya ɓatar da shi babu mai iya shiryarwa a gare shi. Salatin Allah da ɗaukaka da daraja da girmamawa marasa iyaka su tabbata ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, cikamakin annabawa, shugaban manzanni, wanda Allah Ta'ala ya aiko shi rahama ga talikai, da alayensa da sahabbansa waɗanda suka biyo da waɗanda suka biyo bayansu da kyautatawa har zuwa ranar alkiyama. Mun yi bayani cewa bayan gama yaƙin Badar akwai yaƙuƙuwa da suka biyo baya ƙanana, kamar su gazwatu Ƙarƙaratul Kudur, kamar gazwatu Sawiq, kamar gazwatu Zi Amr, kamar gazwatu Bani Qainuqa, kamar gazwatu Baharan, kamar kuma gazwatul Qarada, da kuma kashe Ka'ab bin Ashraf, wanda su ne manya-manyan abubuwa wanda kowannensu shi ma yana da faɗi da tarihin yadda aka yi shi, su suka biyo bayan wato Badar. To sai yaƙin Uhud, wanda muka ce Qurayshawa sun yi duk irin shirye-shiryen da za su yi su haɗa makekiyar runduna wacce za su zo su yaƙi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama da ita. Bayan shiri ya gama, sun fito da wannan runduna wacce aka yi yaƙin a wani guri da ake kira Uhud. Shi Uhud sunan dutse ne, yana nan babba, tsakaninsa da masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallama zai kai kilomita 5.5, kuma tsawonsa ya kai kamar mita 121, sannan kuma faɗinsa, kamar da wani balarabe lokacin da ya ɗauke mu a mota zai kai mu gindin wannan dutse muke tambayarsa, yake cewa zai kai kamar tsawonsa zai kai kamar wato ko faɗinsa zai kai kamar kilomita 7, tsawonsa kuma shine mita 121. To nan waɗannan wato rinduna wacce Abu Sufyan yake jagoranta nan ta zo ta tsaya, kuma labari ya zo wa Annabi sallallahu alaihi wasallama na irin shirye-shiryensu da yawansu. Kuma wannan yaƙi kamar Quraysh sun ɗauko shi ne a matsayin ɗaukan fansa na abin da ya faru a Badar. Ko mun yi bayani cewa wannan yaƙi an yi shi ne a cikin wato watan Shawwal, har malaman tarihi sun yi ta ƙoƙarin haddade ranar da abin ya faru, wanda mafi ruwayar da tafi ƙarfi shine ranar Asabar ne, 15 ga watan Shawwal, shekara ta 3 bayan hijira, wato tsakaninsa da yaƙin Badar shekara ɗaya ne da wata ɗaya. Kuma Qurayshawa sun fito da duk irin abin da za su iya fitowa da shi na ƙarfi, wanda an yi bayani cewa suna ɗauke da runduna ta mutum 3,000, sannan kuma raƙumi kaɗai sun zo da raƙumi wato 3,000, sannan mahaya doki jarumai kenan waɗanda suke sarge da sulke sun kai mutum 600, sannan akwai kuma doki 200. Wannan sun ba da tuta ga Banu Abdiddar, su suke ɗauke da tutar Quraysh ga baki ɗaya. Kuma wannan yaƙi duka yana ƙarƙashin jagorancin Abu Sufyan, sannan shi kuma ya sa mai tsare masa ɓangaren dama Khalid bin Walid, sannan mai tsare masa ɓangaren hagu Ikrimatu bin Abi Jahil. Wannan shine shirin da Qurayshawa suka yi, wanda malamai sun faɗa a ruwayoyi daban-daban cewa musamman Ibn Ishaq ya rawaito cewa sun fito da mata kusan wato ainihin 14 domin su dinga ziga su suna ƙarfafa musu gwiwa a wajen wannan yaƙi da ainihin yake kamar ɗaukan fansa ne, kuma sannan wato ainihin kecere ni ne tsakanin wato musulmi da kafirai. To da labari ya zo Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama a wannan lokaci ne Annabi sallallahu alaihi wasallama kuma ya mafarki, wanda mafarkin annabawa gaskiya ne. A cikin wannan mafarki ya ce ya ga ya girgiza takobi, sai wato kan takobin ya karye. Sai kuma gashi wannan an fassara shi da wato waɗanda za su yi shahada a yaƙin Uhud. Sannan ya ce na sake girgiza wannan takobi, sai kuma ya dawo kamar mafi kyawun yadda yake da. To wannan kuma an fassara shi da cewa fatahu Makka ne da kuma haɗuwar musulmi. Sannan ya ce ya ga shanu, waɗannan shanu kuma wato an fassara su da wato ainihin muminai da za su tsaya tsayin daka a yaƙin Uhud. Wannan ruwaya Imam Bukhari rawaito a cikin Fatahil Bari, juz'i na 7, shafi na 274. Hafiz Ibn Hajar Asqalani ya yi bayani doguwa akan wannan ruwaya da kuma bayanin yadda aka fassara ta. To, Annabi sallallahu alaihi wa sallama daga nan sai ya tara sahabbai yana yin shawara da su, kamar ya zo a cikin Musannaf na Ibn Abdurrazzaq. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya tara sahabbai Ya gaya musu cewa to ga Qurayshawa nan haukansu ya kai inda ya kai, sun haɗo runduna mai ƙarfi sun fito domin gwabzawa da Annabi sallallahu alaihi wa sallama, da haka kowa ibada shawarar ya za a yi. Da haka sahabbai daga cikin wato mutanen Madina suka ce, ya annabin Allah, mu wato ba ma so mu yi yaƙi da waɗannan mutane akan hanyoyin Madina. Mu abin da muke gani a fita a je a tare su a can inda suka zo, a yaƙin iya yadda za a yi. In Allah ya ba mu nasara shi kenan, in kuma mun mutu dama abin da muke nema kenan a kashe mu wajen kare addinin Allah da musulunci. Wasu kuma suka ce a'a, a zauna a gida, a zauna a gida, kowa ya shiga gidansa ya shiri, ya ba matarsa taɓarya da muciya, shi kuma mata su hau kan katangu, su kuma maza su tattare hanyoyi. Idan sun shigo cikin Madina, tunda akwai loko-loko da saƙo-saƙo da lungu-lungu, to sai a dinga bin su a cikin lungunan nan ana bubbugewa, amma yawansu su 3,000 nan ba a da ƙarfin da za a iya fita a tunkare su. To ana ta shawara dai, wannan ya faɗa, wannan ya faɗa, a ƙarshe dai mutane suka kasu gida biyu, da masu sha'awar a fita a je a tunkare su gaba da gaba, wanda mafi yawansu matasa ne ‘yan gani kashe ni. Sannan kuma sai masu sha'awar a zauna a gida sai sun shigo cikin wato ainihin Madina a tunkare su. A ƙarshe Annabi sallallahu alaihi wa sallama bayan an zo ga shawara guda biyu aka miƙa masa, a cikin shawarar nan ya ɗauki ɗaya. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce to ba komai, mu fita ɗin mu je mu tunkare su a inda suke. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya shiri, ya wato ainihin je cikin gida, ya je sawo sulke, ya yi ɗamara, izaro takobinsa. Yana fitowa sai aka dinga sai Abdullahi bin Ubay bin Salul ya dinga cewa shi ba ɗauki ra'ayinsa ba. Wasu kuma a wata ruwaya ɗin ta zo cewa, kamar yadda ta zo a cikin tafsirin Ɗabari, cewa bayan Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya fito daga gida, sai wasu daga cikin shashin sahabbai suka ce, ya Rasulullah, muna ga kamar ba ra'ayinka ne a fita ba, matasa ne suka fi zugawa a fita, da haka muna ga a canza shawara a zauna a gida ɗin har sai sun zo. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ai baya kamata da annabi daga cikin annabawan Allah ya shiri har ya sa kwalkwali, ya sa sulke, ya zara takobi, kuma a ce an fasa wannan shirin. Don haka shi Annabi sallallahu alaihi wasallama ya riga ya fito kenan, ba koma da baya akan shawarar da aka riga aka yanke. Wannan ku shine ya kamata shugaba ya zama, in ya riga ya faɗi magana ya tsaya a kanta, in ya yanke abu ya tsaya a kansa, babu ja da baya, Allah ta'ala zai kawo nasara. Kuma wannan ya nuna mana yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aiwatar da umarnin da Allah subhanahu wata'ala ya masa a cikin suratu Ali Imran aya ta 159, wa shawurhum fil amr, kai shawara da su cikin al'amari. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nemi shawarar sahabbai, kuma sun yi shawarar, kuma shawarar ya ɗauka, kuma ya zartar da ita, kuma sannan an riga an fito. Da haka an riga an fito yanzu da rundunar mutum 1000, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ƙulla tuta guda uku. Tuta ta farko ita ce babbar tuta wacce aka ba Mus'ab bin Umair, sai kuma tutar Muhajirun aka bawa wato ainihin Ali bin Abi Talib. Wasu kuma suka ce a farko ita tutar Muhajirun ita aka bawa Mus'ab bin Umair, sannan kuma tutar wato ai bayan yayi shahada aka bawa Sayyidina Ali bin Abi Talib wannan tuta. Su kuma kabilan Aus tutansu aka bawa Usaid bin Hudayr, sannan su kuma Khazraj tutansu aka ba Al-Habbab bin Munzir. Wannan su ne tutoci guda uku, wato tutar Muhajiruna wacce aka ba Mus'ab bin Umair bayan yayi shahada aka ba Ali bin Abi Talib, sai kuma tutar wato su wato Al-Aus aka ba wa Usaid bin Hudayr, sannan sai kuma tutar Al-Khazraj aka ba wa Habbab bin Munzir.
أتراهم قد ألجموا فارتاع كل لساني، أتراهم قد خدروا عن سمع كل بيان.
Haka wannan su ne tutocin musulmi wato da suka fito. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya fito da runduna mutum 1000. Bayan an yi tafiya mai nisa, sai Abdullahi bin Ubay bin Salul, wanda shi yake ɗauke da mutum 300. Saboda shi ya ga an ci nasara a Badar, munafiki ne, shine yake so ya fita wannan yaƙi da shi a ci nasara don ya ƙara samun daraja da matsayi a cikin musulunci, tare da ba musuluncin ya imani da shi ba. To amma da ya ga ba ɗauki shawararsa ba, sai ce wa mutanen da suka biyo su koma, ya ware mutum 300 daga cikin Wannan mutum 1000 da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fito da shi zai tunkari 3,000. Wato koda sun kai 1000 ɗin kenan, kun ga kowane musulmi yana tunkarar mutum wato ainihin uku kenan. To kuma gashi an janye 300 sun dawo dubu wato 700, za su tunkari kuma 3,000, wato kusan sun ninka su sau huɗu kenan. To musulmi ransu ya ɓaci da abin da wannan mataki da wannan mutum ya ɗauka, Abdullahi bin Ubay bin Salul, na mayar da mutane 300 mabiyansa da kuma ƙabilarsa. Har ma wasu ka ba Annabi sallallahu alaihi wasallama shawara cewa a yaƙe shi, a yaƙi waɗannan 300 da suka tozarta musulmi suka koma da baya. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce a ƙyale su. To wannan shine fitar wato Annabi sallallahu alaihi wasallama zuwa wajen wato yaƙin Uhud tare da mutane 700, su kuma kafirai sun fito da mutane 3,000. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ta ƙarfafa musu gwiwa akan su tsaya tsayin daka. Wannan abin da suka yi har ya sa wasu daga cikin musulmi su ma sun yi ta ƙoƙarin su ɗauki mataki irin wanda wato Abdullahi bin Ubay bin Salul ya wato ɗauka, shine na su ma su koma da baya ko su fasa, kamar Banu Haritha da Banu Salima. Banu Salima suna daga ɓangaren Khazraj, sai suka nemi su ma za su koma gida. Haka nan Banu Haritha daga Aus, su ma suka nemi su koma gida saboda zuciyarsu ta yi rauni. Shine Allah ta'ala yake gaya mana cikin suratu Ali Imran aya ta 122, iz hammat ta'ifatani minkum an tafshala wallahu waliyuhuma. Lokacin da wasu ɓangarori guda biyu naku ko daga cikinku suka nemi wato su watse, amma Allah shine majibincin su, don haka ya dawo da su, ya shigar da su cikin al'ummar musulmi. Su ko munafukan da aka yi ta saɓanin akan me za a yi da su waɗannan munafukai da suka tozarta musulmi, an fito yaƙi da su suka koma. Nan ma musulmi suka yi ta shawara ya kamata a ɗauki mataki a kansu, wasu suka ce a'a, ai kamata ya ma a yaƙe su, wasu suka ce a'a, amma kashe su. Annabi sallallahu alaihi wa sallama yana jin su, shine Allah ta'ala ya saukar da aya yake cewa famalakum fil munafiqina fi'atayn wallahu arkasahum bima kasabu, cikin suratul nisa aya ta 88.
يا مسلما أهوى ولا يهواني، قلبي بكى متسائلا عن إخوة الإيمان، أتراهم قد ألجموا فارتاع كل لساني، أتراهم قد خدروا عن سمع كل بيان، أتراهم قد ألجموا فارتاع كل لساني.
Saboda haka aka ƙyale su dai aka fita wannan yaƙi, kuma ana zuwa Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya wato kame guri mai tudu, gurin tudu, ya kuma karkasa rundunar musulmi, ya kuma sa aka fitar da ƙanana ƙanana wanda shekarunsu bai kai 15 ba ko ba su yi ƙarfi ba, ce a mai da su. Cikin waɗanda aka mayar a wannan rana ko aka nemi a mai da su akwai Rafi bin Khadij, wanda bayan an niyan mai da shi ya gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallama cewa ya ƙware wajen harbi, kuma aka tambayi jama'a suka ce ya iya harbi. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce a bashi. Sannan akwai Samurata bin Jundabin, wanda shi kuma har ma wata ruwaya ta zo a cikin Ibn Hisham wanda malamai sun da'afa isnadin ta cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce su yi kokawa din, tunda shi wanda aka ce ya koma ya ce ya fi ƙarfin wanda aka ce ya tafi. Suka yi kokawa, wanda aka ce ya koma din ya kayar da wanda aka ce ya je. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce to a fita da shi shi ma. A nan dai malamai sun yi bayani cewa an mayar da matasa 14 wanda ake ga ƙarfinsu bai kai ba, ka su fita wannan yaƙi. To bayan an gama fitar da yara, aka kuma ainihin wato shirya tsawon yaƙi, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya isa wannan guri, ya kuma kame gurare masu wato ƙwari ko kuma waɗanda suke tudu, don idan su kafiran sun matso kusa da dutsen su shiga cikin kwari, kuma ya sa aka ware mutane ƙwararru wajen harbi su 50, ya sa su ƙarƙashin jagorancin Abdullahi bin Jubair, ya kuma sa su akan wani dutse da ake kira Jabalu Ainaini, ya ce su tsaya a nan, har yake ce musu in kun ga ana kame mu yadda ake kama tsuntsaye, kada ku sauko daga inda na ajiye ku, ku zauna a inda na ajiye ku har sai wato ainihin ni na baku umarni ku sauko, kada ku sauko daga inda na ajiye ku. Waɗannan ƙwararrun maharba su 50 ƙarƙashin jagorancin Abdullahi bin Jubair, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya sa su a wannan guri, domin inda aka sa su ɗin akwai hanyoyi da za a iya biyowa ta baya a zo musulmi ta baya. To wannan shine shirye-shirye da tsare-tsare na yaƙi da Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi, kuma ya aje sahabbai kowa inda ya kamata ya aje su, kuma ya musu wasiya akan cewa su tsaya tsayin daka, su yaƙi yaƙin da ba komawa baya, kuma su tsaya su fito na fito da duk wanda suka tinkare shi. A nan akwai ruwayoyi da aka rawaito kamar cewa mubaraza ta faru tsakanin wato Ali bin Abi Talib da Talhatu bin Uthman, wanda yake ɗauke da tutan kafirai, kuma Sayyidina Ali ya kashe shi. Sai da wannan ruwaya wato ainihin malamai sun za a fatu da ke Ɗabari ya rawaito, ya ce wato hadisi ne mursal, mursal ne kuma na Sudi. Sannan akwai muhawala da Abi Amir Al-Fasik yayi, wanda yana cikin shugabannin Aus, ya bar Madina ya risku da ainihin wato mushrikai, da kuma yadda wato Aus ɗin suka yi maganganu a kansa. Lokacin da yaƙi ya fara yaƙi kuma aka fara gaurayewa tsakanin ɓangaren musulmi da kafirai, musulmi sun nuna jarumta ƙwarai da gaske, kuma sun tsaya tsayin daka tare da an ninka su kusan ninki huɗu, amma suka tsaya tsayin daka. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana ciki ana yaƙin tare da shi, ya zaro wani takobin sa ya ce, wa zai karɓi takobin nan da haƙƙinsa? Sai kowa ya miƙa hannu. Sai ya ce yana fa da haƙƙi. Sai wa ya ce wa meye haƙƙinsa? Sai wani sahabi da ake kiransa Abu Dujana ya ce, ya Rasulallah, ni ba ni shi da haƙƙin nasa. Ya ce to haƙƙinsa in ka riƙe shi ka danna cikin kafirai ba komawa da baya har sai wato ainihin ka gargaza kawunansu da shi. Ya karɓi wannan takobi daga hannun Annabi sallallahu alaihi wasallam. To Hamza kuma ya fito aka yi ta yaƙi, sahabbai duka suna nan ana ta fafatawa, lokaci ya tsawo har aka kai an fatattake kafirai, an mai da su baya, sun ruga da gudu da kansu. To ganin wannan abu da ya faru na cewa ga kafirai sun gudu kuma nasarar da Allah ya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam alƙawari gashi ta zo, sai musulmi suka manta da waccan wasiya da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya musu, musamman su mutum 50 ɗin nan da suke kan dutse ƙarƙashin jagorancin Abdullahi bin Jubair, suka ce ganima, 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 ganima. Yana ce musu kakku sakko fa, Annabi ya ce ka a sauka da kan dutsen nan ko mun ga sun ci nasara ko da su aka ci nasara. Ina sun ruɗe suka sauka da gudu, wanda wannan sauka tasu ita kawo matsalolin da za mu bayani a ainihin wato halkan mu ta gaba na wannan shiri namu na Kundin Tarihi. A madadin mai ɗaukan mana shiri Malama Hassana, shugaban shiri Malam Umar Sa'idu Tudun Wada, ni Muhammad Aminu Ibrahim Daurawa nake cewa mu haɗu a wani mako. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
قلبي بكى متسائلا عن إخوة الإيمان، عفوا إيماني عفوا.